Mun samu labarin shigowar buhuhuwan taba wiwi cikin birnin Tawa. Daga nan muka garzaya anguwar Kuwait, inda muka ɗauko mutum guda da birgi 20 cikin buhu da moto. Muka buɗe bincike, muka gano cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai abokin aikin shi wanda ke ba shi kaya. Muka je a can muka gano akwai maɓoyar shi, muka kamo shi, muka ɗauko birgi 37 na tabar wiwi wanda ake ɓoyewa, suke ɓoye cikin karmami na haci cikin buhu. Muka kamo su. A jimilla mun samu birgi 57 wanda yauninsu ya tashi kilo 50.575. To shi wannan gungu na dilolin ƙwayakin da ƙwayar ta hito ne daga ƙasashe uku na ƙetare, inda manya-manyan motoci, ma'ana gros porteur, suke ɗaukowa suna kawo birnin Konni.
An haifi Janar Seyni Kountché a 1 ga watan Yuli shekara ta 1930 a garin Damana kusa da a lokacin tana mulkin mallaka na Faransa a yammacin Afirka, Colony of Niger, French West Africa.
Daga can motuna sai su je su ɗauko ta ɓarauniyar hanya su kawo cikin birnin Tawa.
Asali ya fito daga gidan sarauta na Zarma, inda suke da dangantaka da Jarmakai Jarmakai.
Haka shike. Daga nan mutane na karkarar Tawa su ɗauka birgi 3, kilo 4, 10 su sha, su sai da masu sha, saura su wuce ƙasar arewa ta karkarar Cinta zuwa a Samaka ko shiga cikin ƙasashen Larabawa a taƙaice.
Aikin soja. Ya fara aikin soja ne a shekara ta 1945 cikin sojojin Faransa na mulkin mallaka.
Domin haka hukumar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kira ga al'umma kamar yadda suka saba su ƙara ba da goyon baya saboda a yi maganin wannan annoba mai ɓata musamman matasa.
An ba shi muƙamin Sajan, wato Sajan, a 1950. Bayan Nijar ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1960, ya koma sojin Nijar a shekara ta 1961.
Domin shi yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi jini ne yake zuba na matasa.
Ya halarci makarantar horar da jami'ai Faransa, daga shekara ta 1963 zuwa shekara ta 1966.
In ba a tarya ba, zuwa a gaba wace irin al'umma ce za a samu cikin mutane?
Bayan ya dawo ya zama mataimakin babban hafsan sojin Sannan a shekara ta 1973 ya zama babban hafsan sojin Nijar, Chief of Staff of the Nigerian Armed Forces, da muƙamin Laftanar Kanar.
Domin haka hukumar 'yan sanda tana kira ga mutane da sun ji sun gani su faɗa mana mu kama su. Ko muna kira ga dilolin ƙwaya, cikin uku su zaɓi guda. Na ɗai, ko su bar karkarar Tawa su gudu. Na biyu, ko kuma su dawwama gidan yari.
Mulkin dalilin juyin mulki a lokacin Nijar na fama da matsanancin fari a yankin Sahel.
Na uku, ko kuma su bar wannan sana'a. In sun ce ɗai, za mu ce biyu. Ita wannan ƙwayar tana tashi a jimilce miliyan 6.5 da jika 30.
A shekarun 1973, 1974 an yi zargin.